Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janaf. Ya fito cikin shigar American suit, riga da wando fari da ruwan toka, ya matse wuyan shi da necktie. Lokacin ita kuma tana ƙoƙarin haɗa mai tea daga saman dining, sai da ta haɗa kana ta zuba mai kwai da dankalin cikin wani plate na soyayyen biredi da kwan. Ya fito da shirinsa na tafiya ne domin ya ce sauri yake zai biya wajen Nura. Ita ta matsa mai ya tsaya ya karya, tana fifita mai shayi da mafici saboda ya samu ya sha. Sama sama dai ya karya, kana ya miƙe ya yi haramar tafiya. Kicin ta koma ta ɗauko mai wata ƙaramar kula cike da pepper chicken ta bashi, ya karɓa ya buɗe ya gani, ya ɗago yana murmushi ya ce, "Thanks, my friend." Ya bar mata ɗaya daga cikin ATM ɗinsa guda ɗaya, ya ce in buƙatar kuɗi ya taso mata ta kira shi ta gaya mai, zai ma Nura waya in yana gari ya zo ya karɓi katin ya ciro mata. Ta ce ai tana da kuɗin da Daddy ya bata, ya ce wannan ai kuɗinta ne. Humaira ta ji hawaye lokacin da zai tafi. Nura ne ya zo ya ɗauke shi daga baya bayan sun yi magana da farko Mai Nasarar zai same shi a ofis sai ya kai shi airport. Motarsa a nan gida ya barta. Humaira ta ji kewa da wani iri lokacin da Mai Nasara ya shiga mota, shi kanshi ya ji kamar kar ya tafi ya barta. Tana ji tana gani motar Nura ta fice daga harabar gidan, ta bi su da kallo, hawaye na zubo mata. Falo ta koma tana kuka kafin ta gaji ta share hawayenta saboda sanyin jiki, ko abincin rana bata yi ba. Tea ta sha da sauran soyayyen biredin da ta soya Mai Nasara. Da safe wajen ƙarfe 2 na rana ya kira ta ya ce yana Legas, zai kwana gida, gobe kuma zai koma aiki. Ya daɗe yana lallashinta domin ya ga ta damu, ya ce mata ba zai daɗe ba, sati 2 zai yi ya zo ya ganta. Sai lokacin hankalinta ya kwanta, amma a cikin ranta ta yanke shawara in su Asiya sun samu hutu za ta roƙi Umma ta aiko mata su su yi mata hutu, gidan yana mata girma ita kaɗai. Ranar da ƙyar ta iya barci, shi kanshi Mai Nasara shi ma kewarta ta hana shi barci. Daga ƙarshe dai kiran ta yi, suka kai wajen 12 na dare suna magana, sai da ya ji ta fara hamma kana ya ce ta yi addu'an barci ta kwanta. Mai Nasara bai manta ba ranar Ziyada ta gaya ma Aya zaƙinta, sai da ya mare ta, Daddy ma yi mata faɗa sosai, Momi kuwa ranta ne ya ɓaci da Ziyada na shegen bakinta wanda baya mata linzami. Ita ma da suka keɓe a ɗaki sai da ta ja kunnenta sosai, kana Ziyada ta shiga taitayinta, tana tunanin duk abin da take yi Sharifa take taya kishi, amma ita menene nata a ciki? Duka duka kwana 3 ne da tafiyar Mai Nasara. Ranar wata Alhamis jama'ar Ringim suka tashi da rasuwar Hajjo. Allahu Akbar, kowane mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. A daren Laraba ta rasu wajen ƙarfe 3 na dare. Kuma a daren sun yi magana da Humaira da ta kira wayar Aliya, dukkansu suna ɗakin Hajjo ɗin har da siya Gaddafi ya bata suka gaisa, tana tambayar ta ina sabon mai gidanta, ta ce yana Legas, sun taɓa tsiyan nasu sama sama. Kana Aliya ta ba Marabi wayar suka gaisa, har suna faɗa mata jikin Hajjo yayi kyau, ta ji sauƙi, ashe sauƙin tafiya ne. Kafin wayewar gari sai aka tashi da wannan rashin. Da asuba Hajiya ta kira Umma ta shaida mata rasuwar. Hankalin Umma ya tashi, ta yi ta neman Mahajjo gafaran Allah, kuma kada wani ya kira Humaira, za ta kira Mai Nasara in ta same shi ta faɗa mai halin da ake ciki. Da safe tana tafe insha Allahu. Da haka suka rabu. Wayar Mai Nasara ta fara kira bata shiga ba, sai ta maida akalan kiran nata ga Daddy, shi ta same shi nan take ta shaida mai halin da ake ciki, shi ma ya mata addu'a sosai, ya ce kuma in ya samu lokaci ko ranar 3 ne sai ya shigo ya je ya yi musu gaisuwa. Tun suna waya ta ga mai sunan Baffa na kiranta. Bayan sun gama waya da Daddy ta kira shi bai ɗaga ba, sai da ta gama ringing kana ya kira, yana ɗagawa ta ji yana mata gaisuwa. Cikin mamaki ta ce wa ya gaya mai? Ya ce ya Gaddafi ne ya yi mishi text yanzu. Umma ta ce ita ma dama ta kira shi ta faɗa mai bata same shi ba. Kana Umma ta ce sai ka kira Humaira ka faɗa mata, ka kuma tsara tafiyarta, ni dai da safe za mu wuce, sai ranar 3 za mu dawo. Mai Nasara ya ce shine nake tunanin Nura yana da aiki yau, dama weekend ne, sai ya kai ta Ringim ɗin. Mustima yana Zaria, sai dai na kira Nuran ya taimaka ya je ya ɗauke ta ya sa ta a motar hayar da za ta kai ta har can. Ko ya kika gani, Umma? Umma ta ce hakan yayi, ka kira ta.
Ka san yadda zaka faɗa mata, kaga ita kaɗai ce, ba wani babba a kusa da ita. Da haka suka rabu. Humaira kuma kan sallaya barci ya kwashe ta. Ko azkar ɗin safe bata gama ba, cikin barcin ta ji kamar wayar ta na ƙara. Ta zabura ta miƙe ta ɗauko ta. Mai Nasara ta gani, da ta ga kiran sai da gaban ta ya faɗi. Cikin kasala ta ɗaga kiran tana gaishe shi, ya amsa a saki yana faɗin, "Daga barci na tashe ki?" Ya mutsa fuska ta kafin ta ce, "Ina fa azkar ne, bacci ya kwashe ni ban sani ba. Kiranka ne ya tada ni." Ajiyar rai ya sauƙi kafin ya ce, "Aisha." Ta amsa cikin mamakin jin yadda ya kira sunanta. Cikin lallashi ya ce, "Kin san dai kowane mai rai mamaci ne ko?" Da kai ta amsa mai, zuciyarta na gudu lokaci ɗaya tana faɗin, "Na shiga uku, wa kuma ya rasu?" Kai tsaye ya ce mata, "Ki kwantar da hankali, Hajja ne Allah ya yi mata rasuwa jiya da daddare, yau da safe za a kai ta." Wani irin zabura ta yi ta miƙe, hannunta ɗaya na kan ƙirjinta take faɗin, "Hajjan tamu ce ta rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajja ta rasu fa kace?" Take faɗa kamar ta fita daga hayyacinta. Jin haka yasa ya shiga lallashinta yana faɗin, "Kin ga ki yi haƙuri, kin ji, addu'a zaki mata, ita tafi buƙata yanzu. Allah ya ji kanta da rahama." Humaira na kuka ta amsa da amin. "Hajjo, Allah ya ji kanki da gafara, Allah ya sada ki da mala'ikun rahama, Allah ya sa aljanna ce makoma." Mai Nasara yana amsa da amin cikin wani yanayi kafin ya ce, "Ki bar kukan nan na ce ko, ki shirya kayan ki, Nura zai zo yanzu ya ɗauke ki ya kai ki tasha ya saka ki motar da za ta kai ki Ringim. Umma ta ce su ma da safen nan za su tafi. In ya zo ki ba shi katin da na bar miki sai ya cire miki kuɗi saboda tafiyan. Allah ya mata rahama." Da amin ta amsa kafin ta yanke kiran tana kuka. Wayar ta ajiye kan gado ta sulale nan ƙasa tana kuka. Lokaci ɗaya tana tuna maganar da suka yi jiya, ashe na ban kwana ne. Humaira ta yi kuka sosai tana shirya kayanta, sai ga kiran Aliya, ta ɗaga tana kuka. Ita ma Aliyan cikin kuka take faɗin, "Humaira, sai kika ji Allah ya yi mahajjan mu rasuwa ko?" Humaira ta share majina tana faɗin, "Na ji Aliya, na ji, ashe Hajja ciwo ba na tashi ba ne." Aliya ta ce, "Wallahi kuwa jiya fa ta ji sauƙi, har wajen 11 na dare muna ɗakin ni da ya Gaddafi da su baba, ashe sauƙin na tafiya ne." Humaira na hawaye ta ce, "Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya sa ta huta." Aliya ta amsa da amin. Sai ta ce, "Humaira, yaushe zaki dawo?" Humaira ta ce, "Yanzu zan taso insha Allahu." Aliya ta ce, "Ke da wa zaki zo?" Humaira ta ce, "Ni kaɗai zan taho." Aliya cikin mamaki ta ce, "Ke kaɗai numa? Ina Mai Nasarar?" Humaira ta ce, "Baya nan, yana Lagos, ya koma shekaran jiya." Aliya ta ce, "Ayya, sai kin zo, Allah ya kawo ki lafiya." Humaira ta amsa da amin. Kana ta ci gaba da haɗa kayanta cikin babban akwatinta. Ta gama kenan ta ji sallaman Nura daga falo, ta zura hijabinta ta fito, suka gaisa, ya mata gaisuwa. Ya ce ta fito su tafi, yana jiranta a waje. Ciki ta koma ta ɗauko ƙaramar jakarta da wayarta sai takalminta. Dama doguwar riga ce baka a jikinta. Kicin ta shiga ta kashe komai na wuta, ɗakinta ma ta kashe komai, falon ma haka. Har za ta fita daga falon ta tuna ta yi mantuwa, sai ta koma bedroom ɗin ta ɗauko 30,000 ɗin da Daddy ya bata, sai kuma 10,000 ɗin da su Nura suka taɓa bata, sai ATM ɗin da Mai Nasara ya bar mata. Daga nan ta ɗauko keys ɗin gidan ta kulle ko ina hatta kicin. Kana ta fito harabar gidan ta kulle ƙofar babban falon gidan. Nura shi ya ɗauki akwatin ta ya sa mata mota, ita kuma ta ƙarasa wajen mai gadi ta mai sallama. Bayan shaida mai za ta tafi gida an mata rasuwa, ya yi mata gaisuwa tare da fatan Allah ya kiyaye hanya. Har kawo Nura ya kai ta, bayan sun tsaya ya cira mata kuɗi 30,000 wanda Mai Nasaran ya ce ya ciran mata, haka ya bata a hannunta ta yi na mota, sauran ta riƙe a hannunta. Nura da kansa ya fita ya shiga cikin tashan ya nemar mata gwab ɗin mota, ya mata shata ita kaɗai har Ringim. Tanke shi ya biya kuɗin, sai dai direban ya zo ya kwashi akwatunanta zuwa motar. Kana Nura ya ce ta fito, suka yi sallama, ta yi ta mai godiya. Abinka ga kuɗi ko minti 5 ba su yi ba suka tashi, ita kaɗai ce daga ita sai kayanta. A hanya sai sharan hawaye take tana tunanin kafin ta kai kila har an kai Hajjo gidanta na gaskiya. Mai motar ya yi gudu sosai, 11 na safe suna garin Ringim. Ko da suka iso ƙofar gidansu cike yake da jama'a 'yan karɓar gaisuwa, duka ga su nan an baza tabarmu. Ta gaida Baba Hayatu, a nan ake karɓan gaisuwa. Fitowa ta yi daga motan bayan ya sauke mata akwatinta. Aliyu ne ya rugo ya ɗauko mata akwatin, ita kuma ta ƙarasa fuska ta a rufe, idanuwanta yana cike da ƙwalla, ta duka tana gaida su su baba lokaci ɗaya ina musu gaisuwa. Sai da ta tashi ta lura da siya Suleiman da ke gefe da siya Gaddafi da ya Nasiru, daga ganin alamu an riga an kai Hajja gidanta na gaskiya, sai fatan Allah ya yi mata rahama. Humaira tana shiga cikin gidan mutuwa ta dawo sabuwa. Ɗakin Hajjan ta shiga inda su Inna Balaraba ke zaune da su Hajiya, ashe su Umma sun iso. Jikin Inna Balaraba ta faɗa ta fashe da kuka. 'Yan ɗakin suna ta bata baki, 'yan uwansu duk sun cika. Gidan gwanin ban tausayi. Humaira ta daɗe a ɗakin kafin ta miƙe ta shiga ɗakin Inna Larai, su ma ta yi musu gaisuwa, nan ta ga Mai Jidda duk ta rame kamar ba ita ba. Daga nan sai ɗakin Inna Balaraba, su ma ta musu gaisuwa, duk 'yan uwansu na nan Ringim ɗin ne. Daga nan ta yada zangonta ɗakin Aliya, dama.
Ma can Aliyu ya kai mata akwatinta. Can ta ga su Asiya da su Alima sai sabon hawaye ke tashi. Humaira da Aliya sun sha kuka sosai. Sai bayan la'asar ta kira Mai Nasara ta gaya mai ta iso, ta ce ya yi magana da su Baba ta wayar ya Gaddafi, su Inna Balaraba kuma ya kira Umma ta haɗa su, ya yi musu gaisuwa. Humaira ta ji daɗi duk da bai zo ba, amma yana nuna mata kulawa. Ya ce kuɗin nan ta ba ma Inna Balaraba 20,000 ɗin da ke hannunta su ƙara na hidima. Sai ta rasa bakin magana. Daga ƙarshe ta mai godiya. Sai zuwa dare suka samu keɓewa da Inna Balaraba, ta bata saƙon Mai Nasara, ita kuma ta bata 40,000 ɗin da ke hannunta. Inna Balaraba tana mamakin ina ta samu kuɗi. Nan take ta ma Inna Balaraba bayani, ta ce, "Humaira, ki riƙe wannan mijin naki da iyayensa hannu bibbiyu. Hajiya Fatima da iyalanta mutanen kirki ne. Humaira, kin yau da ta zo, ta zo da buhun shinkafa guda uku da jan karman gyaɗa da kuɗi 10,000, ta ce in ji mai gidanta kafin ya zo." Humaira ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Sosai Inna, Allah dai ya saka musu da alheri." Daga nan Hajiya Inna Balaraba ta kira, ta bata kuɗin da Humaira ta bata, ta mata bayani, ita kuma ta aika aka kira mata Baba Hayatu, ta nuna mai ya saka albarka, ya ce ajiye a hannunta saboda hidiman abinci. Duk da ana kawo sadaka nan yake faɗa mata. Har shi Alhaji Sa'id ɗin ma ya kira su ya yi musu gaisuwa. Shi ma Mai Nasarar ya kira ta wayar Gaddafi. Hajiya Fatima da iyalanta babu abin da za su ce musu sai godiya. Humaira ta yi dacen surukai ƙwarai, Hajiya ta ce tabbas. Umma a nan suka zauna har sai da aka yi uku, kana ta koma. Ranar da Saddiku da Muda da Madina suka zo gaisuwa har da Kawu Juma. Umma ta ji daɗi sosai, tana ganin Daɗi ne ya gaya musu. Suna da ƙoƙarin zumunci sosai. Kusan tare suka wuce da su Umma, da yake su ma tashar mota suka yo daga can. Nan Umma ta bar Humaira suna karɓar gaisuwa. Mai Nasara dai bai samu zuwa ba. Sai da aka yi kwana 5 da rasuwa kana ya zo garin shi da Ahil. Allah ya taimake su, jirgin safe suka biyo, ƙarfe 9 na safe suna Kano. Ko gidan Umma basu biya ba, suka shiga motar haya zuwa Ringim. Ko da 12 ta yi suna garin Ringim. Humaira bata san da zuwan shi ba, sai da ya Gaddafi ya shigo yana faɗa mata zuwan shi. Ya ce ya shigo da su, suna ɗakin Inna Balaraba shi da abokinsa. Abin ya bata mamaki. Ta saka hijabi ta fita zuwa sashin su Innar. Ta iske sun fito daga ɗakin Inna Balaraban sun shiga ɗakin Hajjo. Hajiya ta fito da su, ta raka su ɗaki Inna Larai, suka yi musu gaisuwa kana suka fito. Daga tsaye suka gaisa da Humaira, yana ƙara mata gaisuwa. Ahil ma ya mata gaisuwa, ya ce umman sama tana mata gaisuwa. Mai Nasara kallo ɗaya da yamma Humaira ya ga ta rame, cikin sanyin murya ya ce mata, "Kin rame sosai, baki bar kukan bane har yanzu?" Ba ta yi mai magana ba illa murmushi da ta yi kawai. Mutane sai nuna shi ake ana ga mijin Humaira. Sashen Aliya ta raka shi, ya masa Anta Asiya gaisuwa, kana ya shiga ɗakin Rabi. Nan ne ma ba mutane, nan ta ce su zauna, ta kawo musu ruwa. Mai Nasara dai bai sha ba, Ahil ne ya sha ruwan. Ta fita ta kawo musu abinci. Ko da ta dawo ta iske har sun fito. Humaira ta yi ta yi su tsaya su ci wani abu, Mai Nasara ya ce ba za su tsaya ba, suna kan aiki ne, yau komai dare a Legas za su kwana. Dole ta ƙyale su. Sallama suka yi musu suka tafi motar haya suka ƙara shiga zuwa Kano. Wajen la'asar suna gidan Umma, sai da Umma kawai ta gansu kwatsam ya ce mata daga Ringim yake. Umma ta ji daɗi sosai. Nan suka ci abinci suka yi sallah. Ƙarfe 6 na yamma jirgin Azman ya kwashe su zuwa Legas. Sai ranar addu'ar 7 Umma ta koma Ringim ita da Daɗi, wanda ya zo garin musamman saboda ya zo gaisuwar rasuwa. Har cikin gida sai da ya shiga ya yi musu gaisuwa. Ana ta nuna shi ana faɗin ga baban mijin Humaira. Inna Larai da Mai Jidda kamar su shige jikin juna saboda leƙen munafunci. Har ɗakin Inna Larai Umma ta shiga da shi yayi musu gaisuwa. Humaira kuma ɗakin Inna Balaraba ta same shi suka gaisa, yayi mata gaisuwa. Basu wani jima ba suka juya bayan ya ba masu Baba Hayatu 50,000, ya ce a ƙara na sadaka. Su Baba na ta godiya sosai tare da yi musu addu'an fatan alheri. Humaira kuma tana nan domin Mai Nasara ya ce ta yi sati 2 kana sai ta koma, tunda yanzu ko ta koma kaɗaici ne da tunanin duniya za su dame ta. Humaira ta ji daɗi sosai, ta yi ta murnar za ta zauna a gida. Baba Umar ne ya fara faɗa, amma da aka faɗa mai mijinta ne ya ce ta zauna, dole ya shiru ya ƙyale ta. Su Umma sun tafi ba daɗewa sai ga Surayya da mijinta Bashir da ‘'yarsu Zaitun. Humaira ta yi mamakin zuwan su, duk da dama sun yi magana da Surayya ta ce ƙila su shigo. Ɗakin Aliya ta sauke ta bayan ta zagaya da ita ko ina, ta yi masu Inna gaisuwa duk da bata daɗe ba, amma ta yi ƙoƙari har da kula ta zo da ita cike da waina mai siga na sadaka. La'asar kawai suka yi musu sallama suka tafi. Humaira har waje ta raka su tana musu godiya sosai, ta ji daɗi. Ta yi alƙawarin za ta tambayi abokin Humaira ya barta ta je Kano kawai saboda ita. Gidan gaba ɗaya an watse su, Hajiya sun koma gidansu, ya rage daga Inna Balaraba sai Inna Larai sai shashen Sarabi su Mai Jidda da su ya Asiya. Tun ranar 7 kowace ta koma gidanta, sai fatan Allah ya yi ma Hajja rahama. Mutuwar bata ƙara dukansu ba sai da kowa ya watse. Ɗakin Hajja ba kowa sai dai aka sakayo shi. Haƙiƙa sun ji kewa sosai na rashin Hajjo a wannan gidan, barin ma Inna Balaraba da Inna Larai da shi kanshi Baba Umaru, shi ma mutuwan nan ta dake shi.
Shi domin kullum da safe bayan an dawo daga sallar asuba ɗakin ta yake yada zango su sha hira, sai rana ta ɗaga yake fitowa, amma gashi yanzu sai ɗaki kawai babu Hajjo. Allah ya yi mata rahama. Tun bayan 7 Humaira ta tattara ta koma ɗakin Inna Balaraba, ta bar ɗakin Aliya wanda dama saboda mutane ya sa ta koma can da kwana. Ranar da ta cika kwana 13 a garin ta fita zuwa gidansu Hajiya ta gaishe su, ta shiga har ɓangaren Mai Jidda, ta yi sa'a kuma ta sami ya Suleiman yana shirin fita. Mai Jidda na tsaye gefensa, daga gani ma faɗa yake mata, sai faman wani tura baki take. Humaira ta yi mamakin ganin yadda Mai Jidda ta kasance kanta da ɗakinta, ita ba yara ba, ba komai ɗakinta sai wani warin dauɗa yake sama-sama. Suka gaisa da ya Suleiman ya fice ya bar su. Abin da ya sa bata daɗe sashin Mai Jidda ba ƙazantar ta ne ya ishe ta, sai faman zuba miyau take cikin wani tsumma har yana ɗiga a ƙasa, kuma kamar da gayya take yi domin Humaira ta gani ta ce tana da ciki. Bata san ta ji labarin cikin Mai Jidda a bakin Aliya ba. Sai feleke take yi da iya yi wai ita mai ciki, har Inna Larai na kwatancen Humaira. Humaira dai shiru, ga Aliya da Mai Jidda da rabansu. Humaira bata damu ba domin sha'anin Inna Larai Allah ne kaɗai maganinta. Bata wani daɗe a gidan ba ta musu sallama zuwa gidan ya Asiya, a can ta yi sallah a zahar. Daga kuma gidan ya Asiya gidan ya Zainab ta je ta iske ta za ta biki, shi yasa bata daɗe ba. Suka fito tare, ita ta tafi gidan bikinta, ita kuma ta hau abin hawa zuwa gidan ya Murja. A can ta kai dare, sun haɗu da Sabira suna ta hiran duniya da hiran ƙawayensu. Ita ma ta kusa aure a gidan. Mai Nasara ya kira ta yana shaida mata ta shirya kayanta, jibi da safe Hamisu direba zai zo ya ɗauke ta ya maida ta gida. Jin haka yasa ya Murja ta fara mata faɗan, ta san za ta koma shine za ta koma ba kitso ba ƙunshi. Nan da nan ta ce Sabira ta tsefe ma Humaira kai ta mata kitso, kuma ta aika aka kira mata mai lalle ta zo ta mata. Nan take sai bayan Isha ta dawo gida, bayan ya Murja ta tambaye ta ta shanya gumbarta, ta ce sau biyu ta taɓa sha, yana nan aje. Ya Murja ta dinka mata faɗa, ta ce in ta koma maza ta matsa ta shanye domin abin amfaninta ne. Washe gari da shirin kayanta ta tashi, ta yi wankinta tas, ta goge kayanta, ta jera cikin akwatinta. Garin kunu Inna Balaraba ta saka aka daka mata tunda nata ya ƙare, sai busasshiyar zogale da Humaira ta ce tana so. Hajiya kuma busasshen kifi ta aika mata da shi da man shanu, sai soyayyen nama cike da wani kwano. Humaira na ta godiya. Da ta je mata sallama, Baba Hayatu yayi ta mata nasihan ta yi biyayya ga mijinta ta kuma bi surukanta sau da kafa. Ta ce insha Allah. Haka ma Baba Umaru shi ma faɗan da yayi mata kenan. Ita kanta Humaira ta sani ta yi dace gaba da baya. Kowa a gidan mutuwar nan alherin Umma da ahalinta kaɗai ake yi, abun ke ƙara ƙona ma Inna Larai da 'yarta rai. Ranar Laraba ta kama satin Humaira 2 da zuwa Ringin. Tun asuba ta yi wanka ta shirya domin Mai Nasara ya ce mata da wuri Hamisun zai iso, wanda Umma za ta turo shi wajen ƙarfe 9 na safe. Sai gashi ya iso. Duka kayanta ta haɗa, yara suka fita da shi, aka saka mata a mota ta fito za ta tafi kenan. Su Aliya sun rako ta suna magana da ya Gaddafi, sai ga yaron ya Asiya da saƙon wata zuma mai haɗin kwakwa cikin wani botiki, ta ce a ba Humaira, in ta isa gida za su yi magana ta waya. Humaira ta amsa tana godiya a ranta, tana tausaya ma 'yan uwanta suna ta ƙoƙarin gyara ta, ba su san ita bata gama zama cikakkiyar matar aure ba. Basu isa Kaduna ba sai wajen ƙarfe 3:30 na rana. Hamisu direba ruwa kaɗai ya sha ya miƙa hanya. Ko da ya koma gidan ya yi ƙura, kwaɓewa kawai ta yi ta shiga gyaran gidan, sai da ta tsaftace ko ina kana ta shiga kicin ta ɗauko saƙon da ta zo da shi ta adana abubuwan amfaninta. Tuwon shinkafa ta yi musu, miyar zogale wanda ta ji kifi busasshe, sai magariba ta kammala komai. Ta zuba mai gadi a kularsa. Ɗakinta ta koma ta yi wanka, ta yi sallah, ta shirya cikin riga da wani zani na wata atamfarta, kana ta saka mayafi ta fita harabar gidan ta miƙa ma mai gadi abincinsa, ya karɓa yana godiya, lokaci ɗaya yana ƙara mata gaisuwa. Kana ta koma cikin falon, bata ci nata ba sai da ta yi sallar isha'i, kana ta zauna ta ci tuwon sosai, ta tattara komai ta maida kicin, ta wanke-wanke, ta adana komai a muhallinsa. Tana dawowa falo ta ɗauki wayarta ta kira Umma tana tambayar ta ya Hamisu direba ya iso gida, ta ce ya iso lafiya lau. Nan Umma ke mata ban gajiya tare da mata gaisuwa. Daga nan kuma Inna Balaraba ta kira ta ce mata ta isa gida tun ɗazu. Inna Balaraba ta yi hamdala lokaci ɗaya tana faɗin ta yi ma mai gidanta godiya da su Umma. Humaira ta ce insha Allahu. Basu daɗe suna magana ba suka yanke kiran. Lambar Mai Nasara ta kira sai ta ji a kashe, dole ta haƙura. Amma wasa-wasa har washe gari bata samu wayar Mai Nasara ba, sai hankalinta ya tashi ta fara tunanin Allah ya sa lafiya. Ta sani yana kashe waya amma da daddare yana kiranta in ya samu lokaci. Har kwana 2 bata samu wayar Mai Nasara ba, ita kuma tana kiran shi wayarsa yana kashe.
Ta so ta kira Umma, sai ta fasa saboda kada ta ɗaga mata hankali. Ranar da ta yi kwana 3 da dawowa daga Ringim, wajen ƙarfe 2 da wani abu na rana, tana zaune a falo tana kallo, ta ji dirin mota daga harabar gida. Mamaki ya kama ta, bata kai ga miƙewa ba sai ga Mai Nasara ya sawo kanshi falon. Nura na biye da shi da wata ƙaramar jaka a hannunsa. Yanayin yadda ta ga Mai Nasarar ne hankalinta ya tashi, domin suna shigowa ya faɗa kan ɗaya daga kujerun falon yana faɗin, "Aisha, rufa mun bargo dan Allah, sanyi nake ji," ya faɗa cikin rawan murya. Lokaci ɗaya jikinsa na karkarwa. Humaira ta ruɗe ta fara faɗin, "Na shiga uku ne Aisha, me ya same shi Nura?" Nura da ke tsaye gefe ya ce, "Wallahi ban sani ba, ni dai yanzu ya kira ni, muryarsa na rawa, ya ce min bai da lafiya, amma gashi ya sauka filin jirgi. Maza na zo na ɗauke shi, shine ko da na je na same shi cikin wannan halin." Tausayin shi ya kama Humaira. Ta juya zuwa ɗakinta ta ɗauko mai blanket ɗinta ta lulluɓe shi. Bayan ta taɓa wuyan shi ta ji ya ɗau zafi, kai ta girgiza tana faɗin, "Jikinsa ya ɗau zafi sosai, ya kamata gaskiya a je asibiti." Nura ya ce, "Na ce mai ko za mu wuce asibiti, ya ce a'a, na kawo shi gida zai ji sauƙi." Humaira ta ce, "Ana samun sauƙi ne dama a gida? Bari na sama mai abin da zai ci. Dan Allah zuwa anjima sai ka zo mu tafi asibitin, lokacin kila jikinsa zafin ya ragu." Nura ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Shikenan, zan dawo insha Allahu, Allah ƙara lafiya," ya faɗa yana miƙa mata jakar hannunsa. Ta karɓa tana mai godiya, ya juya ya bar falon, ita kuma ta kai mai jakar nashi ciki. Ta fito falon ta zauna gefensa tana kallon sa yana sauke numfashi. Ya dunkule cikin bargo yana rawan sanyi. Tashi ta yi ta je cikin toilet ɗinta ta zubo ruwa a cikin wani ƙaramin baho, ta sauko wani ƙaramin tawul, ta fito zuwa falon, a gaban shi ta ajiye. Lokaci ɗaya ta sanya hannu ta yaye bargon jikinsa. Da sauri ya riƙe bargon yana faɗin, "Sanyi nake ji, ki bar ni dan Allah." Ta ji kamar ta yi mai ƙwalla, cikin lallashi take faɗin, "Ka yi haƙuri, zan taimaka maka ne zafin jikinka ya ragu," ta faɗa tana kallon sa. Ganin haka yasa ya sakar mata ya koma ya kwanta. Mai da bargon ta yi gefe, lokaci ɗaya ta saɓule takalmin sawun cikin da ke ƙafarsa. Tana ta cire mai rigar jikinsa, tana ƙoƙarin zare mai vest ɗin jikinsa ne ya ture hannunta. Kallonsa ta yi tana faɗin, "Jikinka yayi zafi sosai, ka bari na goga maka ruwan sanyi zafin ya sauka." Bai mata magana ba, amma ya saki hannunta, shi ya taimaka mata ta samu sa'a cire vest ɗin gaba ɗaya. Baiwar jikinsa ya bayyana, gashi sun kwanta sun yi lub da su, abin sha'awa, cikinsa yana lafiya kamar ya daɗe bai ci wani abu ba. Towel ɗin ta matso a ruwa ta fara shafa mai saman kansa zuwa ƙirjinsa da wuyansa. Tun tana yi yana riƙe hannunta har ya koma ya langwaɓe yana sauke numfashi. Bata bar shi ba sai da ta ji zafin zazzaɓin ya sauka. Kana ta ƙyale shi ta ce ya kwanta a haka kada ya maida rigarsa. Bai mata gaddama ba ya kwanta rigingine. Toilet ta koma ta wanke towel ɗin ta shanya, kana ta zubar da ruwan, ta fito kicin ta shiga ta haɗa mai shayi mai kauri, ta zo ta matsa mai, yana kau da kai yana komai, ta bashi ya sha, ya sha da yawa, sai zufa kuma ta fara yanko mai. Nan ya zauna yana mai da numfashi. Zuwa can ya ce ta kama shi ya je ɗakinsa. Hannunsa ta riƙo zuwa cikin bedroom ɗinsa, nan ya saki hannunta ya rarrafa da dafa bango ya shiga toilet ya yi wanka ya ɗauro alwala. Ko da ya fito ba ta ɗakin, amma ta fito mai da sauƙaƙƙun kaya da zai saka. Bayan ya saka ya shimfiɗa darduma saboda rashin ƙwarin jiki. A zaune yi sallar azahar ɗin da ta suɓuce mai. Jikin gado ya mai da kansa yana jin wani iri a cikin jikinsa, ciwo farar ɗaya. Lafiya lau ya hawo jirgi daga Legas, amma ikon Allah yana gab da sauka ya ji zuciyarsa na tashi. Daga nan kuma sai rawan sanyi da zazzaɓi. Humaira kuma kicin ta koma ta yi mai fatan wake mai ruwa-ruwa wanda ya ji hanta sosai, ta yi mai lemon kankana saboda ruwan jikinsa ya dawo. Ta jera bisa wani tire ɗan babba ta kwasa zuwa bedroom ɗinsa. Ko da ta koma ta iske shi kan dadduma ya langwaɓe kai kamar ba shi ba, gabansa ta ajiye komai. Da farko ya matsa fuska ya fara yi yana kau da fuska, amma Humaira ta matsa mai sai da ya ci kuma ya ji daɗin fatan waken sosai. Ya sha lemon kankanan ta ji daɗi sosai, ta kwashe komai ta maida kicin. Shi kuma ya tashi ya shiga toilet ya yi alwala, ba laifi ya samu ƙarfin jikinsa. Bayan ya idar da sallan ne ya koma ya kwanta saboda jikinsa ba ƙarfi. To mai sauraro, bari mu tsakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa mu haɗu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.